Ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dahara, tsayin zamani, rahati shine hutuna. In ta faɗar annabi, in ta faɗar annabi, in karanta alƙur'ani, in dinga jin annabi a ciki, in karanta sunnar annabi, in dinga jin annabi a ciki, in ɗauko yabo, in ta yaban annabi, in ta faɗar annabi, in yi salati, in ta faɗi ce, to wannan shine hutuna, in ji Shehu. Kuma duk masoyi za ga hutunsa a nan yake. Balantar ma a zamanin ma yanzu da Allah ya kawo wani irin zamani, ko yaro ya san irin tashin hankalin da ake ciki yau, ko mai kuɗi baya jin daɗin lokacin nan. To babban hutu shine ambatan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, yi za ce tarani ma'al illati, tarani ma'al illati armuqu na hawahu. Shi yasa a yau babban hutu annabi. Duk matsalolin da za a yi ta faɗa, wani tsada, wani menene, tsada ta yawa, menene, an yi kaza, an yi kaza, menene, an tashi ba wani abu. In ka tuna annabi, in dai tuna kai sosai, sai ka ji ka an nutse. Ga imtihanin, amma duk ba za ka ji shi ba, ko ciwon ne ba za ka ji ka an nutse. Amma in ba annabi, ko me kake da shi, ai kana cikin matsala. Baka ji abin da Shehu Yusuf Nabhani ya ce ba? Ya ce wa ma alhajar fa ma yufidu sara'u. Menene amfanin arziki idan babu annabi? Baka tuna annabi, babu soyayyar annabi, babu bin annabi, me amfanin arziki? Ba shi da amfani. Shi sa hutu shine annabi. In ka je kasuwa ba kai ciniki ba, tuna annabi. In kai cinikin, tuna shi. Yawa, in buƙatar ka ta biya, ka tuna annabi. Wa azkuruhu indal agani wa izhala mazaqun fahu umri mazaqi wa muskiri. Wa azkuruhu indal bala wa naqiri. Yace in ma bala'i ya zo, ni dai annabi nake tunawa. In bala'in ya tafi, na ci ne cikin jin daɗi, wasu wani ima na samu, wa dai annabi nake tunawa. Kai ma ka zamo haka. Ka samu mulki, annabi. Baka samu ba, annabi. Ka samu kuɗi, ka tuna annabi. Baka samu kuɗi ba, ka tuna annabi. An ƙi ka, ka tuna annabi. Masoya sun yi kan, ka tuna annabi. In wani an ce yana ƙin ka, oho, ya ƙi ka, ka tuna annabi. Ko menene, ka zama kana tuna annabi. To a nan hutu yake. Amma in ba haka ba, an shiga matsala. Duk lafiyar ka kuwa, kai ne babbar mai matsala. Wanda yake da annabi ko yake tuna annabi, yake cikin soyayyar annabi, ko ka gan shi mara lafiya, to wannan shine hakikanin mai lafiya. In ka ga wanda kuma bai san lamarin annabi ba, babu soyayyar annabi a tare da shi, in yana raye, to wannan shine hakikanin matacce. Shi kuma wanda ya samu soyayyar annabi, ko ya mutu, shine rayayyen, dan yana tare da annabi. Allah ya baza, Allah shine rayuwa mala. Sallallahu alaihi wasallama. Yace ko ce kuma wallahi ambatan manzan Allah shine ruhina, shine raina, warauhi kuma shine da dadar iskata.